Zan faɗa maka wani abu ɗaya. Ko harkar nan da ake rigima ta sarautar nan, ai Ganduje da Kwankwaso duk su suka haddasa.
Wannan yana gaban kotu, can nake zaka
Da Allah ka ɗa maka ji. Ai ba ai abin da yake ba zancen haddasa ta ba. Hukuncin ne an cire shi Sarki Aminu akan ƙa'ida ko ba a cire shi, a wannan shine. Amma na son faɗa maka asalin abun. Ai asalin abun, report aka samu a gwamnatance kan cewa mai martaba sarki ya kusan mutuwa. Ganduje da yake very clever ne, sai ya ɗauki wannan report, sai ya je wajen wannan ya ake da suna shi wannan Lamido ko mai sunan sarki, sai ce da shi ga report, kaji kaji kaji. Sai ce a to me kake so ai? Sai ce ka san mutumin ina neman shugaban ƙasa, saboda haka ya kamata a ba da wani abu kafin alƙalami, in ta Allah ta kasance mun san ina za a yi. Tunda abin da yake so kenan, Lamido ya ɗebi kuɗi masu nauyi, amma Allah san adadin su ba, ya bayar, ta Allah ta kasance. Inda za ka san duk abin shegantaka ce. Ai ran Juma'a ya mutu da sassafe, kuma ko a London yake, Kwankwaso zai ɗauko charter flight kafin ƙarfe 2 ina Kano, amma bai zo garin nan ba sai da magariba. Cikin dare ya shiga gidan su burin burin ya musu ta'aziyya. Ni it happened a ranar da sarki ya rasu ina a Saudiya, amma washe gari na zo ran Asabar. Ina gida sai aka aiko Mahmud ƙanina da ake cewa ɗan Laraba, sai yi min waya kan cewa oga ya zo ya ce ka zo ka raka za ku je ta'aziyya gida fada. Saboda haka na ɗauka wannan ranar Lahadi zan huta baki ɗaya, dole na fito. Muka je, Kwankwaso da yake ya san akwai coge a ƙasa, banda Amin Ɗantata ba wanda ya gani one to one. Kowa ya gani ya zo ta'aziyya ne, sai ce a yi addu'a a wajen gwamnoni fa da yawa. Khalifa ma Isa ya Allah ji kansa da izo, tun da ya san shi ma zai ce a ɗaya daga yayan sarkin Ado Bayero, ce ai kun san wannan mutumin fa tsoho ne, ba zai iya hawa nan ba, mu je mu tare shi addu'a ƙasa. Wannan fa duk da ni aka yi, ka gani. Sannan ana cikin wannan hali kuma duk wanda muke a ɗakin Bola Tinubu, in ban da ni da An Rufa'i da Musa Gwadabe, ba wanda ba so suke a Lamiɗon nan ba. Amma tun da ba gaskiya ba ne, ashe duk ƙarya ce abu. Ana nan ana nan, saboda haka Bola Tinubu ya convince ɗin kan cewa kuɗi ya kusan zuwa, an rubuta takardar appointment. Muna zaune sai aka zo aka nuna Bola Tinubu gashi an naɗa. To tun da clever ne, sai aka ce da Murtalan nan deputy gwamna na yanzu da Yusuf Bello Ɗanbatta, sai aka ce su je gidan sarki su ce bar gidan sarkin wajen ta'aziyya. Aka je suka mai da shi gida. Kafin nan mahaifin Kwankwaso ya je neman alfarmar kan aiwa Galadima Abbas, kuma ya amsa masa. Saboda haka ya je i gaisuwa gidan Galadima, aka ringa turkaka da guda da menene. 3 hours later sai ga karatu ya canja. Shi kuma abin da ya canja karatun nan shine Iyan Zazzau, Allah ji kanshi, ya zo da kuɗi cike a mota, hard currency. Muna zaune, Kwankwaso Ganduje ya fita, ashe kuɗin za a je a karɓa. Shi ma Allah san adadin ba. Saboda haka Bola Tinubu irin wannan screen ɗin sai ga an ce an wa Lamido Ciroma sarki, sai in nuna wa Kwankwaso ice kaga wannan in ba ku yi sanar da abin nan ba yanzu, wallahi ganin zai kama da huta. To tun da kuɗi ya zo, ai da su ake jira ko? Sai aka je a je a sanar, aka sanar. Ka gani a gaban mu Bola Tinubu har rawa yayi, tunda abin da yake suka. Amma da yake harkar ba ta gaske ba ce, yau ya ake tsakanin Bola Tinubu da Lamido? Duk harkar ba ta Allah ba ce, ƙarshen tana ma ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk waɗannan abubuwa da mu aka yi mun san su. Abin da ya sa wasu abubuwan ba za su faɗu ba, zai taɓa mutuncin waɗansu, kuma duk abin da zai taɓa mutunci muna faɗin shi. Yanzu Kwankwason nan akwai 'yan uwansa da abokansa, yanzu ko ƙaninsa Garba, ai ko da shi za mu iya rufe wani abu ko kuma kamar yadda ka faɗa, surukansa mutanenmu ne. Amma ka zo ka dubi ko da sarakutar, ai siyasa ta fi sarakutar ko, tunda sarakuta kowaye za ka iya samu, amma siyasa mutum ya ɗore maka gindi ka zama abin da ka zama, tunda shi ne burinsu.